Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda aka kaya a ganawar Tinubu da gwamnoni, malaman addini, sarakuna a Najeriya kan shirin matasan Najeriya na yin zanga-zanga. Jami'an tsaron farin kaya a Najeriya DSS ta ce tana bibiyan abin da suke faruwa a tsara zanga-zangar da wasu mutane da kungiyoyi ke shirin yi a sassan ƙasar nan a makonni masu zuwa, wadda har yanzu masu hannu a shirye-shiryenta ba su bayyana kansu ba. Hedikwatar tsaron Najeriya ta yi zargin cewa masu shirin gudanar da zanga-zanga a ƙasar suna so ne su mayar da ita tarzoma kamar yadda ya faru a ƙasar Kenya, inda aka kashe mutane da dama tare da kone-kone. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Hedikwatar tsaron Najeriya ta yi zargin cewa masu shirin gudanar da zanga-zanga a ƙasar suna so ne su mayar da ita tarzoma kamar yadda ya faru a ƙasar Kenya, inda aka kashe mutane da dama tare da kone-kone. Mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya, Major General Edward Buba ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ya gudanar a ranar Alhamis Abuja, babban birnin ƙasar. Major General Buba ya ce duk da yake 'yan Najeriya suna da yancin yin zanga-zangar lumana, amma sojoji ba za su lamunci duk wani taro da zai rikide zuwa tarzoma ba. Ya kar da cewa rundunar tsaron ƙasar ta bankaɗo shirye-shirye da wasu marasa kishin ƙasa suke yi na yin amfani da zanga-zangar domin kai hare-hare kai 'yan Najeriya da basu ji basu gani ba da kuma harkokin kasuwanci. Yayin da 'yan ƙasa suke da yancin yin zanga-zangar lumana, ba su da yancin tayar da tarzoma, in ji Janar Buba. Ya ce wannan zanga-zanga da ake shirin gudanarwa za a yi ta ne salon abin da ke faruwa a Kenya, kuma ina so na ce ɗaya, abin da ke faruwa a Kenya tarzoma ce, sannan na biyu, yayin da muke wannan magana ba a warware rikicin ba. A nata ɓangare, rundunar tsaron Najeriya ba za ta naɗe hannu da ƙyale a gudanar da tarzoma a ƙasar mu ba, domin kuwa mun ga yanke-yanke kuma mun ga yadda tarzoma ta ɓarke a ƙasashen da muke kaiwa ɗauki, musamman rundunar ECOMOG, wato Economist Communication of West Africa State Monitoring Group, da kuma yadda muka yi aiki wanzar da zaman lafiya a wasu ƙasashen, inji Janar Buba. Tun da aka fara batun shirya zanga-zanga a Najeriya, ana iya cewa wannan mako ya kasance wadda aka ga gwamnati tana kai kawo da ganawa da masu ruwa da tsaki a ƙasar domin yin iya bakin kokarinta na hana faruwar boren. An shafe kusan mako 3 ana kiraye-kiraye, musamman a kafafen sada zumunta, kan wata zanga-zanga da mafi yawan matasa suke goyon baya a yi ta domin nuna ɓacin rai kan tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar. Bayan ga hukumomin tsaro kamar na 'yan sanda da sojoji da hukumar DSS suka dinga fitar da sanarwar gargaɗi ga da jan kunne. A ranar Alhamis, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawa har uku da wasu ɓangarorin al'umma. Ya fara yin taro da gwamnonin jam'iyyar APC, wadda ya biyo bayan ganawarsa da ya yi da gwamnonin ƙasar 36 ne a ranar Laraba. Taron na Tinubu da gwamnonin APC ya ɗauki tsawon awa 1 da minti 15, wadda aka kammala shi sai kuma ya shiga ganawa da sarakunan gargajiya daga faɗin ƙasar har tsawon awa 1 da rabi. Da wajen misalin ƙarfe 4:30 na yamma agogon Najeriya, sai kuma shugaban kasa ya gana da malaman addinin Musulunci duk a fadar Aso Rock. Batun ɗaya ne Tinubu ya tattauna da dukkan waɗannan masu ruwa da tsaki, wato shine ƙoƙarin ganin cewa an hana gudanar da zanga-zanga da ake shirin shafe kwana 10 ana yi, wato 1 zuwa 10 ga watan Agusta mai kamawa. Daga cikin waɗanda suka halarci taron na sarakunan gargajiya akwai Sarkin Musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad na uku da Oni na Ife da Oba Adeyeye da Sarkin Zazzau Ahmed Bamali da sauransu. A sanarwar bayan taron da fadar shugaban kasa ta fitar, an ambato Tinubu yana cewa ya damu da halin da ake ciki a ƙasar kuma yana aiki ba dare ba rana domin ganin an sauke alkawuran da ya ɗauka. Lallai na nemi kujerar nan har na nemi goyon bayan wasu daga cikinsu, don haka bani da wani uzuri da zai hana ni yin aikin nan cikin gaskiya da himma, in ji shugaban kasan. Shugaban ya buƙaci sarakuna da su gaya wa al'ummomi sahihar niyyar gwamnati da cika alkawuran gwamnati na sabunta fata, wato Renew Hope. Yanzu muna aika kuɗi ga ƙananan hukumomi. Na yi wa gwamnoni jawabi kan wannan batun. Na yi ta rabon takin zamani da shinkafa da sauran kayayyaki don tallafawa 'yan ƙasa da ta farfaɗo. Ina tabbatar muku 'yan Najeriya za su samu sauƙi nan ba da daɗewa ba. A mai tabbatar muku za a farfaɗo da tattalin arzikin nan, za a ci gaba da rayuwa kuma za mu samu ci gaba, shugaban ya jaddada. A nasu jawabin bayan taron, sarakunan sun nemi masu shirya zanga-zanga.
Zanga da su nemi tattaunawa da gwamnatin tarayya, suna gargaɗin cewa akwai yiwuwar wasu ɓata gari na su shiga zanga-zanga su mayar da ita tashin hankali. To saƙon da za mu kai wa al'umma shine a kwantar da hankula, mu yi haƙuri, sannan mu saurari maganganun hikima da ke fitowa daga bakin sarakunan gargajiya da gwamnoni, saboda mu yi magana da shugaban kasa kuma ya ba mu bayanai akan shirye-shiryen da yake da su na tsawon lokaci. Shugaban kasa ya fara ganawa da wasu malaman addinin Musulunci da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, inda suka shafe awa 1.5 suna tattaunawa. A wani bidiyon da TRT Africa Hausa ta gani a talabijin na TVC, an ga shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa Sheikh Bala Lau da sakataren ƙungiyar Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Karibullah Nasiru Kabara. Akwai kuma Malam Ibrahim ɗan Sheikh Dahiru Bauchi da Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma Professor Mansur Sokoto. Sai dai duk da yake shi ma wannan taron kan bukatun zanga-zanga ne, bamu samu wani karin bayani kan yadda ya gudana ba. Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS ta ce tana bibiyar abubuwan da suke faruwa na tsara zanga-zangar da wasu mutane da kungiyoyi ke shirin yi a sassan ƙasar a mako mai zuwa, wadda har yanzu masu hannu a shirinta ba su bayyana kansu ba. A sanarwar da ta wallafa a shafinta na X a ranar Alhamis, DSS ta ce duk da cewa an san cewa 'yan Najeriya na da damar yin zanga-zanga, amma ta bankaɗo shirin da wasu ke yi na amfani da damar domin tayar da mummunar rikici a ƙasar. An shafe kwanaki batun zanga-zanga da ake so a Najeriya tana yamutsa hazo, inda kawuna suka rabu a ƙasar, wasu na goyon bayan yayin da wasu kuma suke cewa babu amfanin yin ta. Muna so a yi din na cewa yanayin matsin tattalin arziki da ake ciki babban dalilin yin ta ne, babban dalilin yin ta, amma masu adawa da ita suna cewa yawancin zanga-zanga a Najeriya ba abin da take jawa sai rikici da tarzoma. Sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan watsa labaran hukumar Peter Afunanya ya ce masu shirya zanga-zangan na son yin amfani da tashin hankali da lamarin kan iya jawowa don shafawa gwamnatin tarayya da na jihohi kashin kaji da janyo musu bakin jini da kuma haɗa su faɗa da talakawa. Haka zalika ta ce ta gano dalilin son yin zanga-zangar na da alaka da siyasa. Jerin sauran abubuwan da DSS ta ce ta bangaɗo a shirin zanga-zanga, an gano masu bayar da kuɗaɗe, masu tallafawa, waɗanda ake haɗin gwiwa da su a shirin. Amma DSS ta ce ta fahimci cewa ba ƙarfi ya kamata ya aiki da shi ba a matakin farko wajen tafiyar da lamarin. A madadin haka sai muka bijiro da matakai da dabarun warware rikicin daban-daban game da sauya tunanin masu kisawa da haɗa gwiwa da masu ruwa da saki da sauran hanyoyin diflomasiyya don hana masu tsara shirin aiwatar da manufar da ba a so, in ji DSS. Bayan haka DSS ta gargaɗi kungiyoyi da ke shirin zanga-zanga da cewa kada su yarda su janyo abin da zai jawo rashin doka da oda a ƙasar. Sannan ta nemi masu shirya zanga-zangan da su saurari kira da hukumomi suke musu kuma su yi haƙuri, tun da har gwamnati ta yarda cewa ta fahimci halin tsanani da ake ciki kuma za ta yi wani abu. Hakan yana da muhimmanci saboda zanga-zanga abin da za ta janyo sai dai rikici da za ta janyo asarar rayuka da dukiyoyi da kawar da hankulan gwamnati. Suna iya bin wasu hanyoyi domin kai korafinsu ba sai sun yi bore ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.